Faka-faka, ‘yan uwa masu albarka. A wannan rana ta Asabar, insha Allah za mu ba da gagarumar fa'ida, fa'ida muhimmiya wanda mun jima mu ba da wannan fa'ida ba. ‘Yan uwa, a daure a cire ƙyashi, a mana liking, a mana comment, a mana sharing, a yi following namu, domin shine sadakar wannan magani, mu ci albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, muna gaya muku fa'ida muhimmiya wanda mun tabbatar za ta amfani ‘yan uwa. Duk mutumin da yake fama da ciwon haƙori, fa'idar ce akan ciwon haƙori ne. Duk mutumin da yake fama da ciwon haƙori, haƙorinsa yana tsutsa, ko in yana tauna ƙashi yana fita a yanayinsa, ko yana brush bakinsa na wari, ko kuma jini yana fita, da dama dai, in dai problem naka na haƙori ne, ɗan uwa mai albarka, ka garzayo daji. Idan ka zo daji, ka samu ganyen rogo, wannan shine ganyen rogo. Ka samu ganyen rogo, idan ka samu ganyen rogo za ka cire shi kamar haka, ma'ana za ka cire shi kamar haka. Idan ka cire shi, ka samu jarkanwa, a dafa, wajen dafawar ya samu minti 40 aƙalla, a tace shi. Idan aka tace, za ka riƙa kurkurewa safe da rana da dare, safe da rana da dare, har kimanin 3 days, ma'ana kwana 3. In dai problem naka na haƙori ne, insha Allahu Allah zai warkar da kai, Allah zai baka lafiya. ‘Yan uwa, da dama wasu idan haƙorinsu na ciwo suna siyan Relief. Relief, har gobe muna gaya muku, baya maganin ciwon haƙori, yana kwantar da zogi ne, zuwa wani lokaci haƙori ya ci gaba da ciwo. Amma wannan fa'ida mujarrab ce, in Allah yadda, in dai problem naka haƙori ne, Allah zai yaye maka wannan problem ɗin. ‘Yan uwa, alkhairi dan ne, duk mutumin da ya ji daɗin wannan bidiyo, dan Allah ya daure i mana comment, ya mana liking, i mana sharing, ya yi following namu, domin ‘yan uwa musulmai su gani su amfana. ‘Yan uwa, a kullum muna muku fatan alkhairi daga naku Abu Safwan, wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faka faka, ‘yan uwa masu albarka.
Sirri akan samun gida ko mota, amma da yardan Allah, insha Allah, ko abin hawa, mashin kenan, ko kuɗi, duk wata buƙata da ka sani ta gagara, wallahi ko ta kai girman duniya, albarkacin ɗan gata Annabi Muhammadu, ɗauko ta ka sa ta a nan wajen. Wannan hatimi ne kamar yadda kuka gana kafe. Wallahi ɗan uwa, wannan hatimin me yi ne, yana da tasiri, yana da ƙarfi fiye da duk yadda kake tunani. Ana yawan tambayar mu sirrin samun gida ko mota ko abin hawa ko kuɗi ko wani abu makamancin haka, buƙata ko wata kala ne. A ɗan uwa, dan Annabi Muhammadu, kai shi kai wa Annabi salati. Akwai wanda da dama suna buƙatan wannan sirrin, wallahi ban san da shi ba sai yau ɗin nan, sanadiyar sharing ɗinka maybe zai gani. To ai sharing saboda ƴan uwa musulmi su amfana, yi wa Annabi salati. Kamar yadda kuka ga hatimin nan, haka za a rubuta a tsakiya, ka sa buƙatar ka, mota ne, mashin ne, kuɗi ne, duk abin da ka san kana buƙata, kowane kala ne, albarkacin nan gata Annabi Muhammadu. Wallahi ɗan uwa, wannan sirrin ya wuce duk yadda kake tunani. Sirri ne na sunan Allah, sirri ne na sunan Allah. Za ka ga abin al'ajabi. Don haka ka rubuta hatimin nan, ka sa suna, ka sa a buƙatar ka. In ka sa buƙatar ka, sai ka naɗe. In ka naɗe ta, kai ƴar ƙaramin laya, sai ka ƙulla ta a carbinka. A carbi za ka ƙulla. In ka ƙulla a carbi, za ka zauna duk dare, in duk subahi ne, kowane lokaci. Sunan Allah ake karantawa 66, 66, Allahu Allah 66, sunan Allah 66. Wannan komin lalacin ka, ɗan uwa, zaka iya wannan aikin. Babu yawa sai zafi, babu yawa sai zafi. Ɗan uwa, sati ɗaya ake ɗaukan wannan aikin. Darajar manzon Allah, kafin satin nan insha Allah zaka ga abin al'ajabi. Zaka tabbatar da cewa akwai sirrin biyan buƙata wajen Allah. Albarkacin dan gata Annabi Muhammadu, a jarba wannan sirrin. Wanda ya ji daɗi wa Annabi salati, ya sharing. Daga ni yaron malam mai guguwa, masoyin manzon Allah. Wani aikin asiri sai gado. Fatan kowa ya huta lafiya. Allah ya ƙara ma Imam Isa mai yasin Zaria lafiya.